Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 43. Suhan, kina jin abin da wannan kafirin yake faɗi ko? Dariya Suhana ta yi tare faɗin, matsafi menene ba zai iya kintatawa ya faɗa maki ba? Kar ki yadda ki saka maganarsa cikin zuciyarki, dan ƙarya yake faɗa miki. Ko da wasa kar ki imani da abin da ya faɗa maki. Ajiyar zuciya Sara ta saki tare da faɗin, dama wane ne zai yarda da zancen mushriki? Sai mushrika irinsa. Allah ka tsare mana imaninmu. Da amin Suhana ta amsa suka ci gaba da tafiya, amma kuma ƙirjin Sara bai daina bugawa da sauri-sauri ba. Ya za mu shiga ne? Faɗin Suhana tana kallon gidan Pastor Emmanuela Deborah. Girgiza kai Sara ta yi tare da faɗin, a'a, mu je gida kawai, ba yau ba, wani lokacin ma zo. Ɗaga kafaɗa Suhana ta yi suka ci gaba da tafiya. ‘Yan mata, don Allah ji mana. Daga Sara har Suhana babu wanda ya kalli gefensa. Ci gaba da tafiya suka yi. Baiwar Allah, don girman Allah ki tsaya ki saurare ni, ya faɗi bayan ya sha gaban Sara tare da haɗe hannayensa biyu. Bawan Allah, gafara min a hanya, ni matar aure ce. Kar ka keta haƙƙin aure, please. Tana gama faɗin hakan ta gitta sa ta wuce. Da sauri ya kuma bin su ya tsaya ta gefen Sara suna tafiya a jere. Daga nesa idan ka gansu zaka rantse tafiya suke suna hira. Malam, baka da hankali ne? Ta ce maka matar aure ce, ko baka gani ba ne? Duba nan, waɗanda da kake gani yaranta ne. Suhana ta faɗi a kausashe. Ni ma mijin aure ne malama, saurayin ya faɗi yana dariya. Babu wanda ya ƙara tanka su tsakanin Sara da Suhan, shi kuma mayan sai bin su yake yana zuba zance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Sara ta faɗi tare da soma rage tafiyar ta ganin motar Khalil a ƙofar gida. Shi kuma jingine a jikin motar yana danna waya. Kamar an ce ya juyo sai suka idanu huɗu da shi. Da sauri Sauban da Sam'an suka fisge daga hannun Suhan suka nufi Khalil suna faɗin, "Daddy." Shi kuma Khalil gaba ɗaya hankalinsa yana kan Sara da saurayin da ke gefenta. Nan da nan wani mahaukacin kishi ya turnuƙe masa zuciya. Ransa ya yi mummunar ɓaci kamar zai yi bindiga ya fashe. Idanunsa har ƙanƙancewa suka yi tsabar bala'in da ke cinsa. Duk farin cikin da ya taho da shi sai ya ji gaba ɗaya yana neman rushewa. Hannu Twins ya kama ya saka a jikinsa ba tare da ya cire idanunsa akan Sara da saurayin ba. Shine baban su Twins? Faɗin Suhana a kunnen Sara. Jinjina mata kai Sara ta yi tare da saurin yin gaba ta wuce wannan saurayin kaɗan, ganin irin kallon da yake bin su da shi. Da tsaurin idanu da kuma rashin hankali tare da rabon shan duka, wannan saurayin ya kai hannu tare da janyo gyalen Sara yana mai faɗin, haba 'yan mata, tun ɗazu nake ta miki magana kin ƙi kula ni. Wani mummunar ɓarin makauniya Khalil ya sauke masa a butt cheeks ɗinsa tare da kuma sauke masa naushi a karan hancinsa. Nan take jini ya ɓalle. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Sara ta faɗi da ƙarfi, yayin da Suhana ta faɗa cikin gida da gudu ganin Khalil ya shaƙi wuyan saurayin nan yana ta kai masa naushi a baki da hanci. Don riƙo ya yi masa ba ƙarami ba. Sara kuwa babu abin da take sai salati da kuka tana faɗin, dan girman Allah Happiness, ka sake shi kar ya mutu. Bar nan wajen yanzu, zan dawo kanki idan na gama da shi, ya faɗi a mugun tsawace. Sai da Sara ta ja baya ganin yadda idanunsa suka canza launi. Yau sai na koya maka hankali ta yadda ko macen akuya ka gani ba za ka taɓa kallo biyu ba, balle kuma matar wani, Khalil ya faɗi yana ƙara kai masa duka. Da sauri Sara ta kamo Twins ta rungume a jikinta tana kuka. Balu kuma ne cikin sauri tare da Suhana da ke biye da shi a baya, riƙe hannun Khalil ya cikin sauri tare da faɗin, yi haƙuri ka sake shi don girman Allah. A hankali Khalil ya saki wuyan rigar saurayin yana mai jifansa da harara. Kallon saurayin Balu kuma yayi tare da faɗin, ya aka yi haka samari? Da hankalinka zaka bi matar aure bayan ta shaida maka ita matar aure ce? Saurayin da hannu biyu a sama ya soma faɗin, rabon shan duka ne ya kawo ni layin nan wallahi, amma ba layin bi na ba ne, kuma wallahi tabbas ta faɗa min ita matar aure ce, amma na ɗauka wasa take yi, don haka wasu 'yan matan suke faɗi. Wani naushin Khalil ya kuma kai masa. Da sauri Balu kuma ya tare tare da faɗin, haba bawan Allah, kai haƙuri mana. Sai ya juya ya kalli saurayin tare da faɗin, daga yau idan halinka ne ka kuma, ko da a ce ita ɗin ba matar aure ba ce, ai bai kamata tunda har ta furta maka kalmar tana da miji sai ka haƙura ka ƙyale ta. To ai gashi nan taurin kanka ya jawo maka bugu. Ai man afuwa, wallahi na daku, insha Allah ba zan ƙara wannan kuskuren ba. Kama ƙara, Khalil ya faɗi yana mai jifansa da harara. Da sauri saurayin ya bar wajen, jini na ɗiga daga hancinsa.
Ba Lukman kuwa cikin zuciyarsa cewa yayi haka ake son kowane namiji ya kasance, mai kishin matarsa. Amma a zahiri sai cewa yayi, ko kai ne wanda aka ce yana sallama da ni a waje? Sunkuyar da kai Khalilullah yana gyara zama na rigarsa tare da faɗin, eh, ni ne baba. Sai kuma ya ɗan rage tsayinsa tare da faɗin, baba ina wuni? Murmushi Baba Lukman yayi tare da faɗin, lafiya ƙalau, shigo daga ciki. Yayi gaba. Hanya Khalil ya nuna wa Sarah alamar tayi gaba. Hannun ƴan biyu ta kama suka shiga gidan Suhan a bayansu, sannan shi ma ya bi bayansu. Gaba ɗaya ɗakin Nanna suka nufa. Ba Lukman ne ya soma shiga sannan su Sara. Shigo mana, Ba Lukman ya faɗa yana mai ɗaga labule. Wane ne daga cikin Nanna ta faɗa? Juyawa Ba Lukman yayi tare da faɗin, mijinta ne. Ya faɗi maganar yana nuna Sara. Duƙawa Khalil yayi tare da cire cover shoe ɗin ƙafarsa. Kyakkyawar ƙafarsa cikin safa ta bayyana. Sai da ya sallama sannan ya kutsa kai ya shiga falon. Bai zauna akan kujera ba, a ƙasa ya duƙa. Da sauri Nanna ta ce, tashi maza, tashi ka hau kan kujera ka zauna. Sai ta juya ta kalli Ba Lukman tare da soma magana cikin yare. Da sauri Ba Lukman ɗin ya fita bayan ya kuma nuna wa Khalil wajen zama alamar ya koma kan kujera ya zauna. Khalil bai zauna ba sai da ya gaida Nanna tukun ya zauna. Yana zama twins suka nufa wajensa ya ɗaura su a jikinsa. Sannu da zuwa, na sha hanya. Ya hanya? Ya su wajen iyayen naka? Kai a ƙasa Khalil ya ce, alhamdulillah, duk suna gaishe ku. To madalla. Daidai shigowar matar Ba Lukman ɗauke da faranti a hannunta. A gaban Khalil ta dire faranti tare da faɗin, barka da zuwa. Kai a ƙasa ya gaishe ta. Ta jikin bango Sara ta yi ta matsa a hankali har ta fice daga ɗakin. Duk Khalil na kallon ta har ta fice, kuma tunda ta bar ɗakin bata kuma ko leƙa tsakar gida ba. Maman twins, gaskiya kin yi muguwar sa'ar miji. Wannan kyakkyawa haka ga gayu, sannan uwa uba irin wannan so da kishin da yake haka. Wallahi ke kice alhamdulillah. Murmushi Sara tayi tare da faɗin, to alhamdulillah. A can ɗakin Nanna ko bayan takurawa Khalil da Nanna tayi sai da ya ci kusan rabin abincin nan. Sannan ta kira duka 'ya'yanta maza ta riƙa introducing ɗin su Khalil. Lokacin da Khalil ya yi arba da Banura sai da mamakinsa ya bayyana a fili. Nanne na lura da shi, murmushi tayi tare da faɗin, tagwainin surukinka ne, sunansa Nura, tare aka haife su da Nuhu. Wannan kuma tayi nuni da Baba Kamal, ga tagwaininsa nan Ba Lukman. Cike da sha'awa Khalil ya kalle su tare da ƙara gaida su, amma suka amsa masa suma cikin sakin fuska. Nanne tayi gyaran murya tana faɗin, Ibrahim, mun ji labarin komai daga matarka, sai dai kuma yanzu muna son jin ta bakinka domin mu san ta yadda za mu ɓullo wa lamarin. Shiru Khalil yayi na wasu daƙiƙu kamin ya soma ba da labari kamar yadda Sara ta ba da, har ma da wanda bata sani ba. Lokacin da yake ba da labarin abin da Aina'u ta yi wa Baba Nuhu, fashewa da kuka yayi, don duk lokacin da ya tuno ƙunar da ke ransa na abin da Aina'u ta yi masa, sai kuma Baba ya faɗo masa rai. Don idan har shi da yake mijin yayarta ya ji wannan ƙunar, to ya Baba da yake mahaifinta zai ji? Sai da ya feɗe masu kaf, amma ya ɓoye musu ƙiyayyar da Hajiya take yi wa Sara yanzu da kuma zancen auren da zai yi. Gaba ɗaya ɗakin su ma kukan suka saka, Nanna ko har da shashsheƙa. Lalle wannan Aina'un ta tabbatar ita ɗin jikar matsafi Samuel ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina zaki da mu? A ce ƴa tayi kwanciyar aure da mahaifinta? Faɗin Nanne tana fatar da majina. Shiru ɗakin ya ɗauka na wasu daƙiƙu. Can Nanne ta ce, tabbas Ibrahim kun bar Allah a lamarinku. Kun fifita boko akan ilimin addini, shi yasa Allah ya bar ku da iyayenku. Shi kuma Nuhu zan iya cewa hakan yana cikin ƙaddararsa ce. Allah sarki Nuhu, ko gawan ubansa bai gani ba. Ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka. Wani irin shiru ɗakin ya ɗauka, can kuma Nanne ta kalli Khalil da faɗin, kai Ibrahim, ƙafata ƙafarka zuwa Kaduna. Mutuwa ce kawai za ta hana ni zuwa Kaduna. Ai Nanne ba ke ɗaya ba har da mu, faɗin Ba Lukman. Khalil kallon Nanne ya tare da faɗin, Nanne dama zuwa ne na tafi da su Saratu. Don Allah ku yi haƙuri da abin da ya faru, kar ku hana ni tafiya da ita. Wallahi ba a cikin hayyacina nake ba duk abubuwan da suka faru. Da sauri ta ce, ka ji wata magana. Kai Ibrahim, ai mu ne za mu roƙi wannan alfarmar ba kai ba. Don jininmu ce ta yi maku laifi. Aina'u ita ce silar komai. Kar ka manta har kashe maka ƴan uwa ta yi tare da mijin nata da kuma jinjirarta
Ko zai bushe?
da bata gama shaƙar iskar duniya ba. Wallahi kai za mu ba wa haƙuri.
Ai mu ka nuna mana so da ƙauna. Idan da wani namijin ne, duk soyayyar da ƙaunar da yake wa Sara, kai ko da duniya a tare aka haife su, ba zai ƙara zaman aure da ita ba. Mun gode Ibrahim, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya dubi zuri'arka, ya kare ku daga sharrin maƙiya na kusa da na nesa, ya kuma shiryar maka da zuri'a, ya ƙara buɗi. Da amin Khalil ya amsa yana jin sanyi a ransa. Na gode sosai nan ne. Goben sai mu tafi tare, motar za ta ɗauke mu duka insha Allah. Ai ko bata ɗauke mu ba akwai ta gida, sai babban ɗana Lukman ya ja motar. Faɗin nan ne. Haka ma za a yi, faɗin Banura. Allah ya kai mu goben. Ku nuna masa masauki. Ba su gaisa da matar tasa ba, faɗin nan ne. Miƙewa Khalil ya bi bayan Banura tagwainin Baba Nuhu. Can farkon gida suka nufa. Banura ya saka key ya buɗe ɗakin tare da faɗin, shiga, a share yake tas. Na gode baba, Khalil ya faɗi yana mai kutsa kai cikin ɗakin. Ƙatuwar katifa ƙasa a ɗakin, an lailaye da zanin gado sai bayi. Zama yayi a gefen katifar yana kallon ɗakin. Wayarsa ce tayi ƙara, yana jin ringing ɗin ya san cewa Hajiya ce saboda special tone ɗin da ya saka mata. Katse kiran yayi sannan ya kira ta. Ta ɗauka tana faɗin, assalamu alaikum. Ibrahim, ka sauka lafiya? Wa alaikumussalam. Na sauka Hajiya, yanzu ma haka gani nan a cikin gidan. Da gangan Hajiya ta hau faɗa. Ka sauka shine ba za ka iya kira ka faɗa min ba? Ni ina ta nan tun ɗazu bisa kan darduma ina addu'a Allah ya sauke ka lafiya, ya kare ka daga sharrin aljan, mutum da kuma matsafa. Ashe kai zama kai ko tunawa da ni baka yi ba, ka kira ni ka faɗa min ka sauka kana cikin dangin ubanka ko? Kiyi haƙuri Hajiya, ban jima da sauka ba ne, kuma yanzu nake shirin kiran ki dama. Yana murmushin rigimar da Hajiya ta ɗauko yanzu. Na dai faɗa maka da ilafi ya zauna a bakinka a cikin gidan nan da kake. Hajiya ta kuma faɗi har da zuba ƙwafa. Hajiya, wallahi gidan malamai ne nan, ba yanda kike tunani ba ne. Taɓe baki Hajiya tayi ta kawar da maganar wajen faɗin, ka ga number ɗin Maryamu ta turo maka ko? Eh, na gani Hajiya. To, number ɗin Habboba ne. Ka soma kiranta tun yanzu ka fara neman soyayyarta ta cikin waya. Kuma wallahi umarni na ne idan har baka ƙaunar ɓacin raina. Zan kira insha Allah Hajiya. Ajiye wayar yayi a gefe yana jin farin ciki kasancewarsa cikin wannan gidan, dan ya yaba sosai da tsari da kuma addinin gidan. Wayarsa ce ta ƙara yin ƙara. Hajiya again, ya faɗi tare da kai hannu ya ɗauki wayar. Eh lalle kana gidan mushrikan dangin matarka, dole ka ɗaga min ƙira ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Khalil ya faɗi cikin zuciya, dan har ga Allah ya mance ita ta kira wayar. Kiyi haƙuri Hajiya, bari na kira ki. Kar ka kuskura ka yanke min waya. Saurare ni kawai. Kar ka yadda bayan na katse wayata baka ɗaga wayarka ka kira Habboba ba. Ka dai ji na faɗa maka. Hajiya za ta saka ni a matsala wallahi. Ni me zan yi da wata Habboba? Ya faɗi yana scrolling message ɗin wayarsa har ya zo kan na Aunty Maryam da ta turo masa number. Dialing number yayi tare da ajiye wayar akan katifa, ya saka hands free sannan ya hau cire safar ƙafarsa. Ringing ɗin ya kusa katsewa sannan ta yi picking wayar. Tana mai faɗin, salamu alaikum. Kana jin muryar zaka san cewar ai dashi wacce ko Balarabiya ke magana. Ciki ciki Khalil ya amsa da amin wa alaikumussalam. Sannan yayi shiru. Ita ma daga can ɓangaren tayi shiru. Sun kwashi tsayin mintuna 5 babu wanda ya ko tari. Shi kuwa Khalil kwanciya ma yayi flat yana kallon silin ɗin ɗakin har ya mance ma ya kira wata a wayar. Saurin muryarta ya jiyo tana faɗin, manil lazi ya takallam, ma'ana wa yake magana? Khalil yana jin ta yayi shiru, kuma ba wai don bai ji abin da ta ce ba. Hello? Hello? Idan ba za ka yi magana ba zan kashe wayar. Da ƙarfi ta ƙarasa maganar saboda haushin da ta ji na rashin magana da mai kiran ya ƙi yi. Ki kashe taki wayar, Khalil ya bata amsa a karon farko. Wani irin shiru ta ɗauka jin yadda yayi maganar a kashe. A kuma daidai wannan lokacin Sara ta yi sallama a ƙofar ɗakin. Ba tare da Khalil ya kashe wayar ba ya amsa sallamar tare da ba da izinin shigowa. A hankali ta buɗe labulen ta shigo ɗakin. Sanye take da dogon hijabi navy blue har ƙasa. Harara ya maka mata tare da faɗin, menene haka zaki shigo da wani hijabi har ƙasa? Sallah zaki yi? Bata ce komai ba, ta nemi gefen katifar ta zauna tana faɗin, ina wuni, ka iso lafiya? Ba lau ba, kin fi kowa sanin haka, ya faɗi yana kallon ta kamar zai cinye ta. Haba maman twins, da wayonki za ki saka ƙaramin hijab ki fita? Kin kuma san cewar Allah ya halicce ki masha Allah. Yanzu wane ne zai ganki ya ce kin haifi ƴan biyu a cikinki?
Kayi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba. Faɗin Sara idanunta na ciccikowa da hawaye. Hannu ya kai ya jawo ta tare da faɗin, "Cire hijab ɗin nan mine. Cire in ganki da kyau matata. Na yi matuƙar matuƙar kewarki. I really miss you so much, my endless bliss." Ya faɗi hakan yana mai kwanto ta jikinsa bayan ya cire hijab ɗin ya ajiye a gefe. Allah ya isa ban yafe ba shiga tsakanina da aka yi da farin ciki na. Wani irin kuka Sara ta fashe da shi. Daman kuma jiran haka take. Khalil bai dakatar da ita ba sai rungume ta da yayi sosai yana shafa bayanta. Ki yafe min mine Sara, ki yafe min duk abin da na yi miki. Ina cikin hayyacina ba zan taɓa aikata abin da ya faru ba Sara. Sara, I raise this hand on your face. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sara, ji nake kamar na yi ta rusa ihu. Addu'a nake tunda na dawo cikin hayyacina. Allah ya sa duk abin da ya faru da mu mafarki ne. Mine, I slept with your sister a gaban idanunki da ƴaƴa. Bata bari ya ƙarasa ba ta rufe masa baki da tafin hannunta tana girgiza masa kai tare da faɗin, "Let bygone be bygone, please. We should not have to remember the past. Bana so na tuna komai da ya faru tsakaninmu mara daɗi. I'm glad ka dawo cikin hayyacinka. Hakan ya fi mun komai daɗi happiness. Let's create a new life." Hannunta ya riƙo duka biyun tare da ɗaurawa a kan ƙirjinsa. Sannan ya haɗe goshinsa waje ɗaya yana kallon cikin idanunta tare da faɗin, "Smile." Wani murmushi ta saki da ya ƙara fitar da kyawunta.